Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare wallafar Binta Umar Abbali. Tunani mai da take yi cikin zuciyarta ko ta faɗi su wane ne, domin ta riga da ta gama gane waɗanda suka yi satar. Lokacin da suka rufe ta suna rababin maganin karya gado, kamar ta so ta hango su Aliya da Altina sun shigo gidan nan. A ɓangaren Ladi da Alhaji Badamasi kuwa, Ladi ce ta ture shi daga jikinta ta miƙe tana jin tsaki cikin zuciyarta ta ce, lusarin namiji kawai, har yanzu ban samu jarumin da zai iya gamsar da ni ba. Kintsa jikinta ta yi a gurguje ta tsaya a kansa yana kwance kamar matacce ta ce, Alhaji, 300,000 nake so a gurinka. Alhaji Badamasi ya miƙe zaune da sauri yana kallon ta, bakinsa a bushe ya ce, Ladi, 300,000 fa kika ce, me zaki yi da ita? Tsaki ta ja tare da faɗin, babu ruwanka da abin da zan yi da ita, kai dai kawai ka bani abin da na ce. Sassauta murya yayi ya ce, a rangonta min mana in ba da 100,000 kin ji? Wani irin kallo ta watsa masa tare da riƙa masa tsawa ta ce, zaka bani ko kuwa? Hannu ya ɗaga mata da sauri ya ce, zan baki Ladi, zuma kike ga zaki ga harbi. Ladidiya ta gidan Malam Dauda. Fari ta da idanuwanta tana faɗin, kai nake jira fa. Sakowa ya daga gadon ya nufi ban ɗaki yana faɗin, bar na ɗan watsa ruwa in fito sai mu je da ke bankin ko. Zama ta yi gefen gadon tana girgiza kafafuwanta. Kalansa ta yi lokacin da ya fito ta ja tsaki cikin zuciyar ta ce, dube shi dan Allah, sai wani katon ciki babu abin da ya sanya a gaba sai neman mata. Alhaji Badamasi yana dariya yake faɗin, Ladi, ina fatan gobe ma zaki zo ko? Banza ta yi masa har ya gama shiryawa tsaf. Cikin babbar riga kamar wani mutumin arziki suka fito a tare. Gaban mota ya buɗe mata ta shiga tana yamutsa fuska, shi ma ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya fice daga gidan. A taƙaice dai sai da ya zuba mata 300,000 nan cas a account ɗinta, sannan ya bata 20,000 a hannunta suka yi sallama. Bayan ta yi masa alƙawarin gobe za ta zo guest house ɗinsa kamar yadda ya buƙata. Kai tsaye gidan Hajara ya nufa, yau sati guda kenan dama da ya yi mata ƙaryar cewa ya yi tafiya. Mai sauraro, wai wane ne wannan Alhaji Badamasi ɗin nan ne? Alhaji Badamasi ɗan kimanin shekaru 57 ne a duniya, tantirin mutum ne ɗan duniya mai mugun neman matan tsiya. Duk macen da ya kyalla ido ya gani in dai ta yi masa sai ya kashe ko nawa ne gurin ganin ta mallaka masa kanta. Shi kansa bai san iya adadin matan da yake kasancewa da su ba. Yana da shekaru 47 a duniya yayi auren fari, tunda ya kyalla ido ya ga Hajara ya tashi hankalinsa. Hidima ta yau daban ta gobe daban, kullum shine a hanyar gidansu. Da ke iyayen Hajara ba masu kwaɗayi ba ne, yasa suka yi bincike suka gane halinsa, suka ce yayi haƙuri ba za su bashi yarsu ba. Ya ɗaga hankalinsa sosai sai fa ya yaudari zuciyar Hajara, inda ya siya mata katuwar waya, ya dinga sakar mata kuɗi da sutura na alfarma. A take Hajara ta tuburewa iyayenta ta ce ita shi take so, domin sai take ganin kamar bakin ciki iyayen nata suke yi mata. Ganin Allah ya rufa mata asiri, babban mutum irinsa yana santa. Mahaifinta ya ce idan shine ubanta bai yarda ta aure shi ba. Kawai Hajara sai ta soma ban Alhaji Badamasi suna yawo a gari yana lalata mata rayuwa. Sai dare yake dawo da ita gida tare da shatar ta arziki. Nan jama'a suka fara kawo gulma suna ba Malam Jafar shawara ya haƙura kawai ya aura mata mutumin, kar ta jawo masa abin kunya. Malam Jafar ko ya amince da shawarar jama'ar gari, ya sa Alhaji Badamasi ya turo magabatansa aka ɗaura aure. Ashe lokacin ma Hajara na ɗauke da ƙaramin ciki na Alhaji Badamasi. Satin ta guda a gidan ta fara laulayi. Alhaji Badamasi buƙatarsa ta biya a kanta, sai ya shiga tsula mata rashin mutunci. Yana tafiyarsa ya barta da yunwa. Hajara ta shiga halin damuwa da baƙin ciki sosai, domin bata taba tunanin zai yi mata haka ba. Gashi babu damar ta je gida ta faɗa saboda yanayin yadda aka yi auren. Haka ta ci gaba da haƙuri, ga laulayin ciki ya sa ta gaba. Wata rana ya kwana a gida, wata rana ya ki kwana. Abinci kuma ba kullum yake bata ba. Kuma idan jarabarsa ta ciyo shi, haka zai kasance da ita ko tana so ko bata so. Haka za ta yi ta kuka ga yunwa na damunta. Duk ran da ta yi magana kuwa duka yake yi mata, yayi ficewarsa yawo babu abin da ya dame shi. Babu abin da ya dame shi da ita. Haka har lokacin haihuwa yayi ta haifi ɗa namiji. Jama'ar gari suka dinga mamaki wai Hajara ta haifi ɗan wata 6, sai an zo ganin jariri sai a ga ɗan wata 9 a cikin zani. Sai aka fara raɗe-raɗe a gari wai ta haifi shege. Gari ya ɗauka Hajara ta haifi shege. Alhaji Badamasi ya fito yayi zage-zage tare da faɗin shi ɗansa ba shege ba ne, shine ubansa. Don haka dukkan wanda ya ƙara sheganta masa ɗa sai ya ɗaure shi. Da ke yana da kuɗi, take mutane suka yi mukus suka daina surutu. Malam Jafaru kuwa kunya ta hana shi sakewa da mutane har sai da aka yi suna sannan ya fara fita. Hajara ko ta je gidansa baya tsayawa ya saurare ta. Mahaifiyarta ce kawai take kula ta a gidan, sai kannanta suna tausaya mata halin da take ciki. Haka idan za ta tafi suke haɗa mata tsakin masara da busassan abinci. Ta dawo gida cike da kewar 'yan uwanta. Duk cikin wannan mawuyacin halin ta yi haihuwa uku, inda yarinyar ta biyu Take ɗauke da cutar sikila, sosai take cin kuɗi. Duk ranar da ciwon ta ya tashi, Alhaji Badamasi ya dinga zagin ta yana faɗin da ya san wannan yarinyar zai haifa da tun kafin ta zo duniya ya zubar da cikinta. Ita dai Hajara kuka kawai take yi tana neman taimakonsa, sai ya gama masifarsa sannan zai ɗauki yarinyar su je asibiti. Duk wannan abin da yake faruwa Hajara bata san ya ƙara aure ba, tunda dama sai ya ga dama yake kwana a gida. Sai da wata ƙawarta ta zo gidan ne take nuna mata jakar da aka raba a bikin. Alhaji Badamasi ne da Luba a jiki. Ranar kuka ta yini tana yi, ƙawar tata ta dinga bata shawarwarin yadda za ta jawo hankalinsa. A cewar ta Luba tantiriya ce, za ta ƙwace shi gaba ɗaya. Hajara na share hawaye ta ce ita dai ta bar wa Allah, idan suka cuce ta Allah zai saka mata. Ko da ya zo gidan ta nuna masa ta san yayi aure, sai da ta gwammace bata nuna masa ba don mugun duka yayi mata, kuma yayi tafiyarsa ya bar ta kwance a gurin tana kuka. To wannan shine abin da ya fara a baya. Da gudu su Kwage suka kwaryo kwana kusan su shida, 'yan sanda na bin su a baya, gudu suke sosai, kowa yana neman mafaka. Wani irin tsalle Kwage yayi, ya ɗane jikin ƙaramar katangar wani kango da aka fara ginawa. Dirgawa ya cikin gidan matan aure yana haki. Ihu matan gidan suka sanya, kowace ta bar abin da take yi ta shige ɗakinta a guje, suka rufe ƙofa cikin tsananin tsoro. Kwage ya fara bin tsakar gidan da kallo, idansa ya sauka kan wata tafkekiyar waya ƙirar Infinix. Hannu ya sa ya ɗauka da sauri ya zura a aljihu yana sakin murmushi. Hanyar fita ya nufa, a hankali ya leƙa nan ya hango police guda yana waige-waige a gurin, da alama shi yake nema. Da gudu ya fito ya taɗe kafarsa, faɗuwa ya a gurin, ya yi saurin ɗaukar bindigarsa da ta yi nata gurin. Gwiwar ɗan sandar ya dinga duka. Gwiwar ɗan sandar ya dinga duka da bindigar sai da ya ga baya motsi, sannan ya lalube shi, duk 'yan kuɗaɗen da ke jikinsa da wayarsa ya ɗauke su. Ya bar gurin da sauri yayi wata siririyar hanya wacce ba kowa ne zai gane hanyar tana ɓullewa ba, dole sai mazauna unguwar. A can gidan bikin ɗan gwamna kuwa komai ya tsaya cak, ana jiran zuwan 'yan sanda. Mai rame haja duk ta sare da al'amarin domin kowa ita yake zargi, tunda duk gurin manyan mutane ne, kowace tana ganin tafi ƙarfin ta ɗauki wani abun. Mai rasai kuka take yi tana faɗin a duba ko ina na jikinta a gani. Ana tsaka da haka sai ga Asabe Dillaliya ta shigo gidan cikin kwalliya tana tako ɗaiɗai. Ta ƙaraso gurin duk ta gansa a tsaye ta ce, wai me yake faruwa ne a gidan biki? Naga duk an sauke tukwane kuna tsaye cirko cirko. Uwar biki ta yi duguzunzun kamar wata jaka. Da ƙyar ma masu gadi suka bar na shigo gidan nan. Ta ƙarashe magana tana kalle kallon yadda gidan duk ya hargitse. Yar London ta ce, sata aka tafka mana, ni Aziza Talatuwa sai kuma uwar biki. Asabe ta yi salati da salallami tana faɗin, kowace barauniya ce to tana cikin ku. Uwar amarya ta ce, ni fa na fi zargin waccan matsiyaciyar Mairo. Asabe ta waiwaya tana kallon Mairo da ke rakuɓe duk abin duniya ya dame ta. Ta ce, ko ma wane ne yanzu ni zan je in ɗauko ɗan bori Haladu, yanzu nan zai tashi iska za su faɗi kowace tsinanniya ce. A take suka ce, haka ma shi ne daidai, mu je in raka ki, cewar 'yan London. Hanyar fita suka nufa cikin sauri. Asabe tana faɗin, kowace ce wallahi sai Haladu ya gano ta, shi iskar sa ba ta ƙarya. A gidan Auwalu kuwa sosai yake jibgar Amina, sai da yi mata lilis sannan ya saurara mata. Ɗansa ya ɗauka ya kama hannun ɗaya yarinyar suka fita daga ɗakin. Amina ta kwanta a ƙasa tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Auwalu ya fasa mata baki, jini sai zuba yake, ta kasa motsa ɗan yatsanta saboda yadda jikinta ya yi mata nauyi da tsami. Haka ta kwana a gurin cikin mawuyacin hali. Da safe ya shigo ɗakin, tana jin sa ya tsallake ta, ya je ya buɗe wardrobe, kayansa ya ɗauko ya sanya tsaf ya shirya, ko kallon inda take kwance bai yi ba. Yana dab da fita ne ta ce, Auwalu, wallahi tallahi baka daki banza ba, na rantse da girman Allah sai na ɗauki fansar dukan da ka yi min, kuma wallahi sai ka bani kuɗin mutanen da ka ɗauka. Ko kallon ta bai yi ba ya fita daga ɗakin. Fita ya je ya siya wa yaransa koko da ƙosai ya dawo gidan. Lokacin Amina ta rarrafo ta fita, ta gansu sun baje a rumfa suna shan koko, ga ƙosai nan cikin takarda, wato ita ce wahalalliya ko. Tunani take yi ta yaya za ta yi maganin Auwalu. Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta fito, tana shigowa rumfar ta ji yana waya tare da faɗin, Zuwaira, na ce ki yi haƙuri ki bari a yi albashi, dan dai 7,000 zan baki ki yi ankon biki kin ji, amma ni ma ki yi min tanadi mai kyau dan ina nan zan zo. Shigowar Amina ne yasa ya kasa ƙarasawa, sai ya wayance da faɗin, Musbahu, ga nan fitowa kar ka damu kaji. Gyaɗa kanta ta yi kurum ta shige cikin ɗaki tana mamakinsa, wai ita zai raina wa hankali. Da sauri ya miƙe ya zura takalmansa yana kallon 'ya'yansa ya ce, ku yi maza ku cinye kar ta fito ta ce muku. Kukan ba ku yi sa'ar uwa ba. Kallonsa suke yi kawai domin dukkaninsu da akwai ƙuruciya a tattare da su.
Ba su gane ko me yake nufi ba. Fita yayi daga gidan cike da nishaɗi, yana jin duk duniya babu wanda ya isa ya raba shi da bazawararsa Zuwaira. Amina sallah ta yi ta fito, kawai ta ga baya nan, zama ta yi tana tunanin abin da za ta yi masa ta huce. Sallama ta ji tana daga zaune a rumfar ta ce, "Shigo." Harira ce ƙawarta tun ta ƙuruciya. Ita bata yi aure ba, tana faman yawon siyasa, duk ta zubar da mutuncinta. Amina ta ce, "Na ji daɗin ganin ki ƙawata." Harira ta zauna kusa da ita tana yamutsa fuska, sai wani irin kallo take wa ɗakin tana taɓe baki. Amina ta ce, "Ba fa na son iskanci, kin shigo min gida kina yamutsa fuska kamar wacce ta ga kashi, aikin banza kawai." Harira ta ce, "Dube kidan Allah, yanzu Amina, wane ne zai ce shekarunki 20 kacal a duniya? Dubi yadda kika tsofe, haihuwa biyu kacal, kin mai da kanki a barkwatance." Tabɗijan. Harira ta ƙarasa magana tana mamaki. Amina ta ce, "Harira, masifar Awwal babu abin da ba za ta maida ni ba. Jiya fa kwana yana duka na akan haƙƙin mutane." Harira ta kurma wani uban ashariya tana kallon Amina ta ce, "Kika zauna ya da keki kina kallon sa?" Amina ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Harira, ya zan yi da jarabar Awwalu? Wata bazawara ce ta ɗauke masa hankali, wai ita Zuwaira. Ya zo ya fasa min bankin da nake ajiyar kuɗin adashin mutane, ya je ya siya mata waya da su." Harira ta buga hannun kujera tana cire ƙaramin mayafin da ke jikinta ta ce, "Amma gaskiya Awwalu ba shi da mutunci. Tabɗijan, ni fa shi yasa ko sha'awar aure ba na yi, domin ba zan zauna namiji ya dinga raina min hankali ban ci ubansa ba." Amina ta ce, "Harira, na rasa me maganin Awwalu wallahi." Kwafa Harira ta yi ta ce, "Ki sha kuruminki wallahi, sai mun yi maganinsa da kuɗi yan kaɗan. Tashi ki shirya in raka ki gurin malam na zaure, tsab zai yi miki maganinsa." Shiru Amina ta yi tana tunani. Harira ta ce, "Dan Allah ki tashi ki shirya, kin yi wani shiru kina tunani. Yanzu waye ya faɗa miki ana zama? Kowace mace da kika gani ba ta zama haka. Idan ba haka ba sai a yi babu ita. Ina mai tabbatar miki ita Zuwairan gurin malamai ta kai sunan Awwalu, shi yasa take juya shan da take so." Amina ta ce, "Haka ne fa maganar ki, amma ni fa bana son malamin da zai ci kuɗi na. Kin tabbatar ya iya aiki?" Harira ta ce, "Shikenan, tunda ƙure ni kike so ki yi, kin san dai ba zan kai ki inda za a cuce ki ba ko?" Amina ta miƙe da sauri tana faɗin, "Bari in shirya mu je, na san ba za ki cuce ni ba ƙawata." Ɗaki ta shige da sauri ta sanyo kaya. Harira ta ce, "A ina za ki bar 'ya'yanki? Domin ba a zuwa zauren malam da yara." Amina ta ce, "Mu shiga gidan maman Sajida, za ta riƙe min su." Miƙewa Harira ta yi suka fita daga gidan. A can tsangayar Malam Dauda kuwa, Ladi ce zaune cikin ƙuryar ɗakin su, ta ji murya kamar ta ƙawarta aminiyar ta tana sallama. Muryar Babas ta ji tana faɗin, "A'a, Hafsa ke ce da rana haka?" Hafsa na ƙoƙarin zama kusa da ita take faɗin, "Wallahi ni ce, da fatan na same ku lafiya." Uwale ta ce, "Lafiya lau alhamdulillah, ya hanya, ya mai gidan naki?" Hafsa na murmushi ta ce, "Yana nan kalau, ai tare muke da shi ma, mun zo hutu ne." Uwale ta ce, "Ayya, to me yasa baki kawo min jikoki na mun gaisa ba?" Kafin Hafsa ta yi magana, Ladi ta fito daga ɗaki, ganin irin uwar kwalliyar da Hafsa ta ci, ga wani uban kamshin tare da take, yasa ta ji wani irin bakin ciki ya rufe ta. Daure zuciyarta ta yi ta ƙarasa gurin tana yar dariya take faɗin, "Wato sai yau kuka waiwayo gida ko kuna can abunku?" Hafsa ta yi murmushi tana faɗin, "Kin san dai halin mutumin naki, kwata-kwata baya so na yi nesa da shi." Taɓe baki ta yi tana jin wani irin mugun kishinta ta ce, "Yayi kyau tattabaru sarakan soyayya." Dariya kawai Hafsa ta yi tana bawa Uwala amsar ta inda take cewa, "Zan kawo su ku gaisa ne, yanzu suka fita da daɗin su za su je zaga gari." Uwala na ƙoƙarin miƙewa daga gurin ta ce, "To masha Allah, ina jira a kawo su in sanya musu albarka." Hafsa ta yi dariya tare da mai da hankalinta kan Ladi da ke faman latsa-latsa katuwar wayarta. Uwala fita ta yi daga ɗakin gaba ɗaya ta zauna a tsakar gida, duk hayaniyar yara ta cika gidan, kasancewar Juma'a ce ana ta rabon abinci, almajirai sun cika gida kowa da kwanansa. Zama ta yi kan kujera 'yar tsugunno tana jin takaicin yadda Ladi ta mai da kanta. Ga ƙawarta nan ta yi aure har da yara, ita ta tsaya tana shashanci. Addu'a kawai take yi mata a cikin ranta, Allah ya shirya ta. Hafsa ta kalli Ladi tare da faɗin, "Ladi manyan gari, haka kika yi uwar ƙiba, wai me kike sha ne?" Hankalinta na kan wayar hannunta ta ce, "Ke me kike sha da zaki tambaye ni? Ko an faɗa miki ke kaɗai kike shan Faruk ɗin?" Ta ce, "Ni ma ina da masu bani ai, wataƙila ma nawa ya fi naki kuzari da gamsarwa." Hafsa ta kalle ta da jiki a sanye ta ce, "Matsala ta da ke kenan wallahi, wato dai kina so ki fahimtar da ni cewa har yanzu baki bar wannan harkar ba ko?" Ladi ta watsa mata kallo tare da faɗin, "Uwa ta ce ke ko ubana da zaki sanya ni na barbariki? To bari ki ji, wallahi yanzu ma na fara, wa iyazu billah." Hafsa ta faɗa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ladi, wannan wace irin rayuwa ce ne? Har rantsewa kike yi kina cin alwashin ba za ki bar harkar bariki ba? Ki yi aure mana in dai wannan ne, amma wannan harka ba ta dace da ke ba wallahi."
Dubi don Allah yanda kika bata jikinki da halittarki. Bilicin hauka ne wai Ladi. Wata yar iskar dariya Ladi ta yi ta ce, Hafsisi na, wai ce min kike yi in yi aure ko? Namiji guda nake so a rayuwata kuma an yi min fan ƙarfi, amma nan da kwanaki kaɗan zan kwato abuna ya dawo hannuna. Hafsa ta yi shiru tana nazarin maganar da Ladi ta yi mata, ita kuwa Ladi ci gaba ta yi da duba wayarta tana taunar cingam kamar yadda ta saba. Kiran wayar Hafsa ne ya katse musu shirin. Hafsa ta ciro katuwar wayarta da ta ci uwar ta Ladi a kyau da tsada ta sa a kunnenta, fuskar ta ɗauke da sanyayyen murmushi ta ce, Habibi afwan, ina gidan malam ne. Daga ɓangaren Faruk ɗin ya ɓata fuska jin abin da ta ce, wai tana gidan malam. Muryarsa a sama ya ce, me kika je yi gidan? Na san gurin wannan yar iskar yarinyar kika je ko? Hafsa ta kwantar da murya a hankali ta ce, haba Faruk, ba girman ka ba ne wallahi. Shikenan ba zan shiga mu gaisa da mutanen gidan ba sai ka ce wai gurin Ladi naje, wai me yasa kake haka ne? Kashe wayar sa yayi ransa a ɓace domin ya tsani yarinyar, kwata-kwata baya son tarayyarsa da Hafsa domin gani yake yi za ta ɓata masa ita. Hafsa ta kalli Ladi da ke sakin murmushi, dukkan abin da ya faru ta ji, wai ita Faruk yake zagi. Lallai duniya kenan. Hafsa ta miƙe tana gyara mayafinta take faɗin, Ladi zan wuce gida, kin ga mutumin ki sun dawo zai fara zazzaga min masifa. Miƙewa ta yi tana ɗan yamutsa fuska ta ce, duk ina jin sa Hafsa, na rasa me na yi wa mijinki ya tsane ni wallahi. Hafsa ta ce, halayenki ne baya so. Ladi na ƙoƙarin shiga ɗaki take faɗin, ƙarya yake yi wallahi, ni na san abin da yasa ya tsane ni, ina ruwansa da abin da nake yi, ko na kai masa kaina ne. Hafsa ta rufe bakinta da hannunta tana salati, tsaki ta ja cikin takaici ta shige ɗakinta tana murguɗa manyan mazaunanta. Siririn mayafinta ta yafa a jikinta ta zura wani takalmi ta fito tana faɗin, mu je in raka ki gida in taya ki gyare-gyare. Hafsa ta ce, ai kuwa da na ji daɗi, don wallahi har yanzu gidan bai dawo daidai ba. Taɓe baki Ladi ta yi ta ce, ai ko ne idan kuka tafi wannan garin sai an manta da ku. Uwale na zaune akan kujera suka fito. Hafsa ta ce, Umma zan tafi amma insha Allahu kafin mu koma zan dawo mu ƙara gaisawa. Uwale ta ce, to madalla Hafsa, ki gaishe min da mai gidan naki. Hafsa ta ce zai ji insha Allah. Fita suka yi daga gidan. Malam Dauda na zaune akan wata kujerar ƙarfe a tsakiyar almajiransa, kowanne da allo a hannunsa. Gurin ya ruɗe da karatu, shi kuma hannunsa riƙe da Alƙur'ani izifi 60. Idanunsa sakaye da farin tabarau. Hafsa ta je ta tsugunna kusa da shi tana masa sallama. Gilashin ya cire cikin nutsuwa ya ce, Hafsatu, Allah ya yi miki albarka, ya raya miki zuri'arki. Mun gode ƙwarai da ziyara. Hafsa ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi kimanin 10,000 ta aje a kusa da shi tana faɗin, Malam gashi babu yawa, a dai ci gaba da yi min addu'a. Ya ce, Hafsa har da hidima haka? Yar dariya ta yi ta miƙe ya ce, Allah ya ƙara sutura, don Allah ki ci gaba da yi wa ƙawarki faɗa, kin ga dai halin da take ciki ko? Ladi ta kauda kanta jin abin da malam ɗin yake cewa, wayar ta ci gaba da latsawa tana taunar cangam. Malam ya gyaɗa kansa domin dukkan abin da ta yi ya gani a cikin zuciyarsa, ya ce Allah ya shirye ki Ladi. Hafsa ta yi masa sallama suka tafi. Tufafin da ke jikin Ladi yake kallo wanda da su gwara babu, domin ga shacin jikinta nan duk ana ganin sa. Shi kam Allah ya jarrabe shi da gagararriyar yarinya, kullum cikin addu'a yake akan Allah ya shirya ta. Ya san addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Haka ya ci gaba da lura da almajiransa har lokacin sallah azahar yayi. Faruk na cikin ɗaki shi da yaransa ya ji shigowar matar tasa cikin gidan. Daga shi sai tirikota ya fito domin ya yi shirin bacci ne. Kawai idonsa ya sauka a kan Ladi. Ta kame kan kujera tana latsa waya, har yanzu taunar cingam take yi. Shan kunu ya yi sosai yana watsa mata wani irin kallon tsana ya ce, ke dan ubanki me ya kawo ki gidana? Ladi ta yi shiru bata ce komai ba, kawai ta tsira masa tsamamin idanuwanta tana kallon sa. Faffaɗan kirjinsa take kallo. Tsawa ya daka mata ya sake faɗin, ba magana nake miki ba. Hafsa ce ta fito daga kicin hannunta riƙe da ƙaramin plate da ruwa da lemo a ciki, tana kallon Faruk ɗin ta ce, Hubbi, na shigo ina ta sallama na ji shiru, shine na ce ko bacci kake yi ne? Fuska ya haɗe ya ce, me ya kawo wannan 'yar iskar yarinyar gidana? Hafsa ta ji wata irin kunya ta rufe ta. Yaƙe ta yi ta ce, kai Hubbi ba halinka ba ne, ka san dai tsakaninmu da ita ko? Cikin tsawa ya ce, ke, ya ina miki magana kina min maganar banza, wace ce Ladi? Wallahi maza ki sallame ta ta fitar min daga gida ko na samu mala'ikun rahama su shigo. Ladi ta yi saurin kallon sa jin abin da yake faɗa. A shaƙiyayyarta ta kai haka a zuciyar Faruk, ranta ne yayi wani irin ɓaci. Maimakon ta miƙe ta kama gabanta kamar yadda mai gidan ya buƙata, sai ta ƙara gyara zamanta, ko kallonsa bata yi ba ta ci gaba da latsa wayarta. Hafsa kunyar duniya duk ya ishe ta, ita kam ta rasa me yasa Faruk baya shiri da Ladi, kullum sai ya zage ta ya aibata ta. Ai ba a ce dan mutum yana aikata laifi ka tsane shi ba, abin da yafi kamata shine a yi addu'a tare da neman shiriya daga gurin Allah, amma san baya ƙaunar ta ko kaɗan. Gashi ita kuma Ladi aminiyar ta ce, tare suka taso suka yi karatu duk a tare. To sai dai fa halin kowa daban.
A haka suke abotar. Lokacin da Faruk zai auri Hafsa sai da ya gargaɗe ta kan cewar kar ya kuskure ya ga Ladi a cikin sabgar biki. Aiko Hafsa ta kiyaye domin ta san shi da baƙin hali, idan ya nuna baya son abu tana ƙoƙarin ta kiyaye. Tun kafin su yi aure ta fahimci halayensa. Ladi ko da bikin ya zo bata wani saki jikinta ba, baya baya ta yi, tana jin zuciyarta kamar za ta tsage. Hafsa ta auri Faruk, mutumin da Allah ya zuba mata so da ƙaunarsa, shi kuma ya tsane ta saboda abin da Allah ya jarabce ta da shi, wanda take ganin kamar shine silar fara karuwancinta, tunda babu yanda bata yi da shi ba akan ya aure ta, amma ya ce shi Hafsa yake so. Kyau, asali duk tafi Hafsa, amma ya nuna shi Hafsa yake so. Haka ta haƙura aka yi bikin nasu, zuciyarta duk babu daɗi. Ya ɗauki Hafsa suka wuce can garin da yake aiki. Faruk ɗan sanda ne mai riƙe da muƙamin DPO. Headquarter ɗinsu tana can garin Kalaba, sai dai su zo hutu ko kuma idan azumi ya zo. Hafsa kuwa tana ganin duk sanda take yi wa Faruk ba za ta iya ganin yana wulaƙanta mata Ladi ba, ko don halaccin da malam mahaifin Ladi ya yi mata. Hafsa ta ci gaba da rarrashin Faruk akan ya koma ɗaki, ga ta nan zuwa, amma mutumin nata ya ja tunga ya tsaya akan Ladi, wai dole sai ta tashi ta fitar masa daga gida. Ladi ta ce lallai ma na fi ka taurin kai, wallahi sai dai idan ɗauka na za ka yi ka fitar da ni daga gidan nan, amma ba zan fita ba sai lokacin da na ga dama. Tsaurin idon Ladi ya ba shi mamaki, gida kansa ya yi a fusace ya shiga ɗaki, tsaki ta ja tana faɗin, wallahi wannan mijin naki ɗan rainin hankali ne Hafsa, wai kamar ni zai tsaya a kaina yana min hayaniya, yau zan nuna masa wace ce Ladi. Hafsa ta ce kin ga Ladi, dan Allah ki yi haƙuri ki fita, wallahi na san halin Faruk da bakar zuciya, tunda na ga ya shiga ɗaki a fusace na san akwai abin da ya shirya. Kafin ta ƙarasa sai gashi ya fito hannunsa nan naɗe da wani tafkeken belt, yayi kan Ladi da koge zau bata yi ba. Ɗagawa yayi zai zabga mata yana huci. Nan da nan ta matsa daga gurin, ya daki kujera a fusace ya ƙara kai mata wani dukan, kawai sai ta yi ƙasan ƙafafunsa. Kafin ya ankare ta kai masa wata wawura, rungume shi ta yi ta bayansa, hankalinsa ya tashi sosai da ya ji ta a jikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.